Kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Khalil fa ya daka tsalle ya ce shi ne ya yi wannan cikin. Domin yana ganin idan har asirin maganar nan da gaskiya ta fito, har fa maman shi zaman gidan Zabiran nan sai ya gagare ta. Yanzu za mu ci gaba. Rinsa ido ya yi ya buɗe su suna kaɗawa jajir, take jijiyoyin kansa suka firfito fa, saboda ƙarya ba halinsa ba ne ba, bare wannan ƙarya da tafi kowace muni. Muna sauraron ka Khalil, kafin fushinmu ya sauka a kanka, ka yi bayani, cewar Alhaji Ƙarami. Sauke kai yayi daga kallon da Modibo ya tsare sa da shi mai girgiza jarumtarsa ya ce, mun jima muna ƙaunar juna tsawon shekaru 3, na san ba za a bari na auro ta ba, shine muka je wani guri aka ɗaura mana aure. Tas! Ummi ta sakar masa wani gigitaccen marin da sai da ya zube a kan gwiwoyinsa tare da sauke kansa ƙasa. Ta kuma Amatu ta yi cikin tsananin ɓacin rai ta ce, Modibo ba gaskiya yake faɗa ba, Khalil ba zai taɓa aikata wannan ƙazamin aikin ba, wannan ita za ta faɗa mana uban da ya mata ciki, amma ba dai Khalil ba. Hannu ta ɗaga za ta kai wa Amatu, Modibo ya daka mata tsawa da cewa, Aishatu, ki dawo hankalinki, ciki ne a cikin ta fa, kada hannunki ya sauka a jikinta, ke matso fili ki faɗa mana abin da ya faɗa gaskiya ne ko kuwa. Fitowa ta yi daga bayan Khalil ɗin tana kallon idanuwan Ummi da ke fitowa da ruwa ta ce, eh, gaskiya ya faɗa. A ina kuka haɗu? A asibitinsa. Shekara nawa yanzu da auren? Rawar murya ta fara yi tana neman faɗuwa ta ce, ɗaya. Aiko take kowa na wurin ya yi tsaye cikin tashin hankali. Kasa riƙe hawayenta Ummi ta yi suka gangaro akan fuskarta, ta shafa cikin firgici ta ɗago hannunta ta kalla ta ga tabbas hawaye ne. Yau ni Aisha me zan gani ne? Wace masifa ce wannan? Yarinyar da na gayyato wa kaina ranar farko da ta sako kafarta a gidana, hawayen da na manta ya ake yin su tun ƙuruciyar mu, amma shine yau a fuskata. Wallahi shiri na ba zai lalace ba, ko da kuwa kowa ma zai rasa, sai dai kowa ya rasa ɗin. Juyawa ta yi akan Khalil ɗin cikin tashin hankali da ruɗewa ta ce, Khalil, kar ka yi wa kanka haka, ka ɓata rayuwarka, ka faɗi gaskiya, wannan yarinyar baka da alaƙa komai da ita. Rinsa ido yayi yana danna tsananin ɗacin da zuciyarsa ke masa. Ummi ta girgiza kai da ƙarfi tana sake marin fuskarsa ta ce, ka faɗi gaskiya Khalil, wallahi ba zan yadda a maƙala maka cikin ƙarya ba, wannan yarinyar Barau ne. Katse ta Modibo yayi da cewa, Aishatu, ki nutsu fa, ki san a inda kike. Shiru yayi yana nazari cikin tsananin baƙin ciki da takaicin abin da ke faruwa. Ya ɗago ya kalli Khalil ɗin da yayi saurin sauke kansa ƙasa ya ce, Khalilu, abin da kai a tunaninka meye shi ɗin? Modibo, a musulunce shi aure idan har an ɗaura shi akan yadda sharuɗan aure suka ce, to bai yi laifi ba. A tsakanina da ku iyayena kuma laifi ne saboda na ɓoye muku, na yi ba da izininku ba, sai dai na yi ne saboda girmama ku, don ina jin tsoron kawo muku zancen saboda tsoron ba za ku bari ba. Don haka na aikata laifi babba kuma ina neman yafiyarku da kuma amincewarku da Amatin, ko da abin da ke cikinta bai da laifin komai, kada a hukunta sa ko mahaifiyarsa, ni ne mai laifin kuma na ɗauka, a shirye nake da dukkanin wani hukunci, sai dai Allah ya huci ran Modibo. Ina fatan ita ma Amatin a bata adalcin da ta zo nema, duk yanda aka yi hukunci za mu ɗauka. Tsit suka yi, kallon bakin Khalil ɗin kawai ake yi cikin girgiza da kalamansa. Dukkanin abin da ya faɗa jinsa suka yi, kalmomin na son taɓa su. Shin cikin babu ruwansu, to me mafita ga wannan al'amarin? Kallon mahaifiyar Amatin Modibo yayi ya ce, ina mahaifiyar yarinyar? Ina mahaifin yarinyar? Ya rasu tun tana yarinya ƙarama. Ina danginsa? Daga Maiduguri muka yo nan, mun rasa kowa, ba mu da kowa, neman nan ma a matsayin 'yan gudun hijira muke, har mahaifinta ya samu aikin sana'ar sai da kayan miya har ya rasu. Daga nan ne fa muka haɗu da sai ta yi shiru tana satar kallon Hajiya Aisha saboda abin da za ta faɗa ita ma ba yadda ta iya ɗin, dole ta bi tsarin yadda al'amarin ya juye ko don fita da ranta. Ta ce, daga nan ne fa muka haɗu da likita, shine yake taimaka mana har ya sanya ta makaranta, shine ya kawo maganar son aurenta, ni kuma na amince, sai dai bai faɗa mana cewar iyayensa ba su amince ba, ya kawo mana wani ne a matsayin mahaifinsa aka ɗaura auren, ya zo yanzu shekara 1 kenan.
Mu kuma kusan wata 2 kenan ba mu sake ganinsa ba. Mun yi ta zuwa asibiti amma samun ganinsa sai gashi ciki ya bayyana a tare da ita. Mutane har sun fara bin mu da gori fa da maganganu marasa daɗi. Shi yasa muka zo. Faduwa Ummi ta yi kan kujera ta yi zaman yan bori tana kallon Baba Jamila. Ta yi wani kukan kura ta yi kanta tana cewa, ƙarya kike yi Modibbo, wallahi taron maƙaryata ne a wajen nan. Sauran riƙe ta Hajiya Maryam ta yi cikin tashin hankali ta ce ita ma, Modibbo, scam wannan matar ƙarya take yi fa. Scam ne, ƙarya take yi wallahi, da gani sharri ne suke zuƙalawa saboda kuɗi. Kallon da Modibbo ya yi mata ne ya sa ta yin shiru. Baƙin cikin fito ɗin ‘'yarta da ke shirin lalacewa na ci mata na cinta kamar ta rufe Amatu fa da bugun mutuwa. Khalilu, duk abin da ka faɗa gaskiya ne ko kuwa? Gyaɗa kai yayi kansa na ƙasa, don duk duniya bai taɓa jin tsanar wani lokaci ɗaya ba kamar Baba Jamila. Bayan dogon nazari da tunanin irin rashin ɗa'a da wulaƙanta Zabira da Khalil ɗin yayi, take ya fita ran Modibbo da kusan kowanne a gurin ma. Kai tsaye cikin nuna ƙyamarsa ga Khalil ɗin da kuma halayyarsa, Modibbo ya ce, ban karɓi wannan auren naka ba likita, haka kuma kai ma na cire ka daga iyalina, ka ɗauki matarka ku je ku bar nan, kar ka sake kiran kanka da Zabira har abada, kuma ku je ga adalcin da kuke nema nan an baku, an bar wa ‘yarki mijinta har abada. Duk randa ƙafarku ta tako zuwa Zabira, a ranar ne za ku san asalin hukuncin da kuma zafin Zabira. Kuka mai ƙarfi ne Ummi ta fashe da shi tare da riƙe Khalil ɗin da idanuwan da suka ƙarasa rinewa jajir yana mata kallon ke ce kika jawo. Girgiza sa ta hauyi tana kuka mai ƙarfi ta ce, don Allah ya Khalil, ka faɗa musu gaskiya, ba kai ba ne ba, wallahi ba zan yarda ba, ni zan faɗi gaskiya. Girgiza mata kai yayi tare da zamewa daga hannuwanta yayi ƙasa da murya cikin ƙunci yana cewa, Ummi, ke ma kin sani idan har kina so na da ɗan saurin farin cikin da ya rage min, ba za ki taɓa faɗar gaskiya ba, saboda za ta sa ki ke ma Amatu a cikin haɗari wanda ba zan iya ɗauka ba. Ummi, ke ce rayuwata ga baki ɗaya, Amatu kuwa ita ce zuciyata. Me yasa za ki yi mata haka Ummi? Mutuwar tsaye ta yi tana kallon sa cikin tsananin tsoro da tashin hankalin abin da ya faɗa ɗin. Me Khalil ke nufi ne? Amatu ita ce zuciyarsa, dama sun san juna ne da gaske ko kuwa ita yake son rainawa hankali? Amatu dama ta san ɗanta shine ta karɓi aikinta kenan, ita take rainawa hankali, tabbas za ta san ta yi wasa da wuta. Gangarowa wasu sabbin hawayen nata suka yi, ta girgiza kai tana cewa, Khalil, wallahi ba zan iya gani ina gani na rabu da kai ba, ka sake ta saki uku, cikin ma a zubar, ka ba wa Modibbo haƙuri, amma dan Allah Khalil kada ka tafi. Ta ƙarasa cikin kuka tana sake riƙe sa. Cikin tsawa wannan karon fa Modibbo ya kira sunanta yana kallon Khalil ɗin ya ce, ko bayan ka bar nan, duk ranar da ka sake ka sake ta, daga ranar zaka san ainihin fushin mahaifinka. Haka ma cikin da ke jikinta. Zubewa ƙasa Ummi ta yi da sauri yana cewa, na roƙi Modibbo da ya taimaka ya sassauta wa Khalil wannan hukuncin, ina roƙonka Modibbo. Miƙewa Modibon yayi yana cewa, taro ya ƙare fa, kowa ya tafi. Kamar daga sama suka ji security ɗin bakin ƙofar shigowa na ba da sanarwar isowar Andi, wanda ya sa kowa miƙewa cikin tsananin firgici saboda abin da Andi ya fi shekara 20 bai yi ba, wato zuwa meeting ɗin falon. Hajiya Maryam da ta yi wa Amatu text ɗin ta kira Hajiya Maryam da ta yi wa Amatu text ɗin ta kira Andin ta faɗa masa halin da ake ciki. Ta saki ajiyar zuciya tana riƙo Ummi da ta miƙe da sauri ita ma ganin Andin yau da kansa. Take ta shiga taitayinta tana shanye kukanta, sai dai hawayenta da suka ki tsayawa. Ta kalli Hajiya Maryam ta ce, kin kyauta min Maryam, saboda Andi ne kawai zai iya ceton Khalil ɗina yanzu. Modibbo da kansa ya miƙe ya ba wa mahaifinsa da ke tattare da wata irin izzar mulki da ta cika masa ido tare da razanar da mutane da kallo ɗaya idan ya yi maka, wanda kaf cikin zuri'ar Zabira mutum biyu ne suka ɗauko sassak: Alƙasim Zabira mijin Hajiya Maryam da ya rasu, sai kuma Muhammad Zabira ɗin wanda bai yi mulkin ba amma kuma wuce sa a mugun miskilanci da kuma kwarjini ma mai ban tsoro duk shi ya ɗauko. Shigowar Andi ta sake saka kowa cikin tsoro da kuma firgici, sai da ya yi zaman minti 5 tsit bayan gama amsa gaisuwar Kowa kafin ya buɗe muryarsa mai amsa amo ya ce, "Khalilu, da kanka za ka yi bayanin abin da ke faruwa daga farko."